Ko da ban ce komai ba, na san da yawa mutane sun san wannan ɗan itace mai tarin albarka tare da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Sai dai da yawa mutane suna shan sa ne kawai sabida jin daɗi, ba wai don ƙara lafiya ba. Amma a zahirance yana da matuƙar amfani kuma yana ƙara lafiya. Zan yi bayani dalla-dalla akan yadda ake amfani da ƙwallon shi da 'ya'yan shi, kai har ma da itacen shi da saiwar shi. Kashu kenan, ka sha ka shuka. Shi wannan kashu, wasu daga cikin Hausawan Najeriya suna kiransa da suna yazawa. Amma a zahiri wannan ƙwallon na sama wanda ake cirewa ana zubarwa shi ne mai suna yazawa. Amma wannan 'ya'yan da ake sha da shi da bishiyarsa su ne ake kira da suna kashu. Shi dai kashu yana da matuƙar sinadarai masu ƙara lafiya a jikin ɗan adam. Sannan kuma itacensa ana amfani da shi wajen ƙarin jini, yana da tasiri ƙwarai da gaske. Saiwarsa kuma tana ƙara wa maza lafiya, tana hana gajiya ga maza ba gwauraye ba. Na san an fahimta. Shi dai ƙwallon kashu wanda ake zubarwa yana da matuƙar amfani wajen magance matsalar ciwon suga da hawan jini, yana daidaita bugawar zuciya, sannan kuma yana magance matsaloli masu alaƙa da mafitsara, wato cututtukan mafitsara, yana kawar da su cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Sannan yana ƙara ƙarfin ƙashi cikin yardar Allah. Mafi yawa yanda ake sarrafa shi, kamar yadda aka sani, 'ya'yan kashu a duk sanda aka fasa shi, ruwansa ya taɓa jikin mutum, fatar mutum takan zama kamar ya ƙone har ya ɓare fatar. Wasu sukan riƙa dangwalarsa suna shafa a fuska. A da dai a sani na, sai ka ga gurin ya zama kamar an yi tsaga domin yakan fasa fatar mutum. Hakan yana faruwa ne sakamakon sinadaran da suke ciki masu matsala, masu guba, waɗanda sukan iya fasa fatar jikin ɗan adam. To amma kuma fa a yayin da aka sa shi a wuta aka ƙone shi, duk waɗannan sinadaran sukan fita, sai ya zamana cewa kuma ya juya ya rikiɗa ya koma wani abu mai matuƙar inganci da ƙara lafiya. Za ku ga kamar a nan Najeriya, irin wuraren su Jos, Nasarawa, wato jihar Nasarawa kenan, suna sarrafa shi, har ma za ka ga ana tallarsa ana cewa cashew nut, cashew nut. Ma'ana wannan 'ya'yan kashu ɗin shi ne suke ƙonewa, a yi masa dabaru, a faffasa shi, a gyara shi, a fitar da wannan ƙwayoyin na ciki, ana tauna shi kamar yadda ake cin gyaɗa ko kuma ake cin goro. Akan yi garinsa a riƙa sha da zuma. Hakan yana ƙara ƙwarin ƙashi in mutum ya ji rauni ko karaya, tsohuwar karaya ko targaɗe yana yawan tashi. In aka kwaɓa wannan garin ƙwallon kashu, amma a sani ƙonanne wanda aka ƙona, in aka kwaɓa wannan gari tare da man kaɗanya ana shafawa, in Allah ya yarda ana samun lafiya. Haka kuma wato 'ya'yan shi ainihin 'ya'yan kashu ɗin Wanda ake ci, wani ka gan shi yellow, wani ka gan shi ja, wani ka gan shi ma ya yi green. Yana da ƙarfin tasiri wajen magance matsaloli da yawa, kamar abin da ya danganci ciwon daji. Yana da wasu sinadarai waɗanda suke hana ciwon daji tasiri a cikin jikin mutum. Sannan yana gyara hanyoyin jini. Haka kuma yana inganta lafiya, ma'ana yana ƙara garkuwar jikin mutum. Yakan kare mutum daga kamuwa daga cututtuka daban-daban. Kai, a taƙaice dai ‘'ya'yan kashu amfaninsa ya wuce iya haka. Ana jiƙa sassaƙin kashu ana sha domin ƙarin jini. Haka kuma maza masu neman maganin gajiya ta ɓangaren mu'amala da iyali ko kuma wato ƙarin kuzari, ana amfani da saiwar kashu. Ana jiƙa shi tare da saiwar hankufa, sai a riƙa sha safe da yamma insha Allah. Wannan dai taƙaitaccen bayani ne kawai na taƙaita, amma bayanan kashu sun wuce haka, sai dai kawai a taƙaita iya abin da ya samu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.